وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكوننا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. بعد، السلام alaikum ورحمة الله. Mun da karatunmu na Muktasar al-Akhdari, mun kusa sauke littafin gaba ɗaya, mun kusa mu shiga fasalin wato Qadda'ul Fawaid, sai su hau kenan mun sauke littafin gaba ɗaya insha Allah. Mun kusa mu shiga wato babuka guda biyu masu muhimmancin gaske, wanda suke bibiyan mu su daure su halarci karatutukan wannan babuka guda biyu na fawaid da sahau. Suna da rikici ƙwarai da gaske, wato yanda za ka mai da zimma na abin da menene ma me ake kiran shi tafrid, me ake kiran shi taysir, yasir kai afwan. Wasu salloli ne ake kiran su yasir, wato wasu salloli ne kuma ake kiran su kuma wato tafrid, wanda kai tafridi a cikin su. Wato babin da za mu shiga nan gaba yana da muhimmanci dai kam ƙwarai da gaske insha Allahu ta'ala. Yanzu muna cikin babin da malam ke faɗa mana wato girman sallah ga mumuni, domin Allah subhanahu wata'ala ya ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Malam ya ce wala tatriku shaytana yal'aba bi qalbika wa yashghaluka an salatika hatta yatmisa qalbaka wa yahrimaka min lazzati anwari salati, fa alayka bi dawamil khushu'i fiha, fa innaha tanha anil fahsha'i wal munkar bisababi al khushu'i fiha, fasta'in billahi fa innahu khairu musta'an. Malam Allah ya kara masa yarda ya ce wala tatriki shaytana, kakka bar shaiɗan, yal'abu bi qalbik, yayi wasa da zuciyarka. Kakka taɓa barin shaiɗan yayi wasa da zuciyarka, wa yashgaluka an salatika, ya shagaltar da kai daga sallanka, ya shagaltar da kai da wani abu daga barin khushu'i a cikin sallah, hatta ya tamisa qalbaka, har inda zai shafe a cikin zuciyanka, wa ya maka, kuma ya haramta maka min lazzati anwari salati, ya hane maka lazza wato daɗin sallah, domin sallah daɗi ne da ita, daɗi ne da sallah. Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa ju'ila qurrata aini fi, ni Allah ya sanya min sanyin idaniyana ne a cikin sallah. Allah alaihi salam ba ta inda yake jin daɗi a duniya sai a cikin sallah. Manzon Allah alaihi salam ba ta inda yake samun hutu sai a cikin sallah. Domin shi ko kaga manzon Allah ya kwanta yayi bacci, zaka ji ya ce idanuwansa ne yake rufewa. Tanamu ainayya wala tanamu qalbi, wala yanamu qalbi. Idaniyana ne suke yin bacci, amma zuciyana a farke take, ba ta yi, ba zuciyana baya yin bacci. To shi manzon Allah alaihi salatu wassalamu, Allah ya saka da gift sai a manzon Allah alaihi salatu wassalamu sanyin idaniyansa na cikin sallah ne. Haka nan hutunsa na cikin sallah. Kan ce arihna biha ya Bilal, Bilal hutar da mu a cikin sallah, hutar da mu da sallah. Manzo Allah bai samu hutu ya shiga cikin sallah. Sallah tana da wani lazza mai daɗi wanda duk wanda ya samu wannan lazza ta sallah ba za ka sami yana yin sallah shaf shaf ba. Ba za ka taɓa samun yana yin sallah shaf shaf ba. Baya yin sallah shaf shaf. Za idan ya fara yin sallah za kamar ma baya so ya fita daga cikin wannan sallah. Aka ce daga cikin bayin Allah ko wayanda idan suna sallah ma wallahi ko me ko za ka zo ka kunna sauti, ka kunna rediyo, ka ƙure ƙaransa, wallahi ba za su ji ba, saboda shagaltuwa a cikin wannan sallah da mai da hankali da fuskantar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sallah tana da lazza. Shi yasa daga cikin sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yarda, akwai da wato ɗan kankai fito masa a babban yatsansa na ƙafa. Aka ce kamar ce kansa ta kama ƙafan. Aka ce idan ba a yanke ba wannan ciwon zai ci gaba da cinye masa wannan ƙafafuwa tasa har sai an ci ta cinye kafan gaba ɗaya. Mafita shine a gutse wannan yatsan. To duk ta yanda za a yi ya raki, za a yi ya raki. Matarsa ta ce ku hutar da kanku, idan kuna so ku cire masa wannan yatsan ku bari sai ya shiga halin sallah. Haka kuwa aka yi, da ya zo ya kabbara sallah yana sallah har aka cire wannan yatsar tasa bai sani ba. Sai da ya idar.
da sallansa, yayi sama yana sallama, sai zafin sa ya dawo, nan ya sume, nan ya faɗi ya sumame. To haka yake. To ita sallah tana da wani lazza, lazza wanda ya samu wannan lazzatu sala, ba za ka taɓa samu shi yana yin sallah ya ƙosa ya gama ba. Ba sa ƙosawa. Za ka same su idan suna cikin sallah kaman kar su fita daga cikin wannan halin sallah ɗin. Shine ka ji malam gashi ne yake cewa harshen hara maka wannan lazza na hasken sallah. Fa alayka bi dawamil khushu', na ka da dawwamar da khushu'i a cikin sallan ka, fiha a cikin ta, tanha anil fahsha'i, domin irin wannan sallan tana hana mutum daga alfasha. Duk wanda kaga yana yin sallah, kaga sallarsa bata hana shi yin alfasha ba. Alfasha aka ce su ne wa'innan mubiqatu, wannan mubiqatu sab'a, abubuwa guda bakwai da suke jefa mutum cikin uƙubar Allah, Allah ya azabtar da shi. Su ne manya-manyan zunubai, su ne manya-manyan kaba'ira, su ne fawahish, kamar zina, waliyadu billah, luwat, shan giya, qazful muhsanat, uququl walidain, ashirku billah, ɗan ɗayan wa zai tuna mana ɗayan? To haka sunan aka ce wa'innan sune alfasha. Mutum yana yin sallah, amma sallan shi bai hana ƙarya, alkadhib wal kibr suna nan dai. To duka wa'innan kaba'ira ne. Wa'innan kaba'ira suna tunkuɗa mutum cikin azabar Allah. Mutum yana yin sallah, sallan shi bata hana shi ba. In zai yi magana sai ƙarya. Sallan shi bata hana shi cin amana ba. Sallan shi bata mai da shi mutumin kirki ba. Yana sallah, mugayen ɗabi'unsa ba sa raguwa, ƙaruwa suke ko suna nan yadda suke. To ya tara ya tafi makaranta, ya je ya karanci irin sallan da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya tsayar mashi da ita. Ta iya yiwuwa shi wannan bawan Allah yana yin sallah ne, amma kuma ba tsaye sallah ba. Amma ita wannan sallan da muke magana akan ta, ita ce irin sallan da Allah ya ce a tsayar da ita. Allah sallah ya ce a tsai da ita. Yawwa, ka tsai da sallah ne. To bi sababil khushu'i fiha fasta'in billah akaram akwai imtinan ba munkar. Sai ce bi sababil khushu'i, hana alfasha saboda khushu'i da kake samu, tsoron Allah da kake samu tsakaninka da Allah. To wannan tsoron zai hana ka yin saban Allah subhanahu wata'ala. Bi sababil khushu'i, saboda sanadiyan khushu'i, fiha a cikinta, fasta'in billah. Irin wannan sallan wala ba kana kwance zaka zo ka kware akan ta ba. Fasta'in billah, ka nima taimakon Allah. Fa innahu khairu musta'an, shine mafificin wanda zaka nima taimakon sa. Saboda sallah Allah subhanahu wataala da ya kawo dokokinta, mai Qurtubi mai ya gaya mana, wannan sallan tana da mas'ala 12,000, mas'ala 12,000. Sai ce mas'ala 1000 fa ɓangaren tsarki ya keɓanci da mas'ala 1000. Tsarki kawai mas'ala ya keɓanci da mas'ala 1000. To ni da kai nawa muka sani? Kuma duka ya ce mawjudatun fi kutubihim mufassala. Wannan abin da kaji an faɗa maka matsalolin sallar nan 12,000 nan, wallahi idan ka je littafai a fasallai zaka tsinto su, zaka haɗo su. Yanzu idan ka ɗauki kawai tsarki, abin da zai jawo maka hadasi da hannunka kawai akan matsalan tsarki, yanzu a hannunka kawai zaka fitar da guda nawa? Alwala na warwarewa bi masu zakari, da shafan zakari. Gashi, to mu ɗauki shafan zakarin nan, mu ɗauki shafan zakari bi batinil kaf, da nan cikin tafin hannunka. Da Allah mu riga kirgawa, mu ce ɗaya. Aw bi jambil kaf, gefen nan farin nan, mun samu biyu, mun samu biyu. Aw bi batinil ibham, wannan ibham kenan, cikinsa nawa kenan? Uku. Alhaji Ilyasu, dan yawan mutum ka riƙa ƙirga mu, kai ne baka askar. Alhaji Ilyas, kana kusa? Wa ke kusa ya ƙirga mun saboda zan dan shagaltu?
Nawa kenan?
Wallahi Maulana Sharif, ka san ni dan kasuwa ne.
Nan ɗaya. A rufe to Usman na ga wane ne ko wane ne zai mutum wanda yake da saukin abin nan saboda kirgawan ina so in wani lissafi ne.
Malam, mu je uku. Na mu je mala uku.
Yawwa, kaga bi batinil kaf aw bi jambil kaf.
Biyu.
Kaga biyu.
Na.
Aw bi batinil ibham, kaji nawa?
Uku.
Aw bi jambihi.
Hudu.
Aw bi batinis sababa.
Biyar.
Aw bi jambihi.
Shida.
Aw bi batinil wusta.
Bakwai.
Aw bi jambi.
Na'am, takwas sai.
Aw bi batinil busur.
Tara.
Aw bi jambihi.
Na'am, 10 maulana.
Aw bi batinil hansel.
Na'am, 11 maulana.
Aw bi jambihi.
Na'am, 12 maulana.
Aw bi za'idin, wannan mai karuwa ɗin nan a nan. Aw bi za'idin.
Na'am. Na'am, 13 maulana.
Aw bi jambihi.
Na'am, 14 maulana.
In hassa.
Na'am, 15.
Koko baya motsi.
Na'am, in yana motsi, na'am shi.
Nawa kenan? 16?
16, na'am shi.
Yauwa, mun samu shida.
Na'am, 16.
To 16 ga 16 ga hannun dama muka ƙirga, ga hannun hagu.
A'a, 32 maulana.
A nan kawai yanzu matsalan shafan zakari mun fitar da matsala na
32.
32. Za su gufan aka ce za a ƙirga aka
Na'am maulana. Alhamdulillah maulana.
Matsala kawai masu zakari yanqudul wudu kadai an fitar da matsala 32.
Na'am. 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 Na'am maulana.
To karatun fa zai iya fita. To sallah irin wannan matsalolin nan na sallah
Alhamdulillah. Na'am.
da ya ce mawjudatun fi kutubihim mufassala, guda nawa ka riƙe, guda riƙe kiyaye su, sai ka je ka nema ilimin su. Yaushe zaka gama karaɗa neman ilimin su sannan ka fara aiki da su?
Na'am.
Kaga dole sai ka nema taimakon Allah. Shi yasa Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Abu guda biyu sai ka nema taimakon su a wajen Allah, ba da shi za a haife ka ba.
Na'am.
Roƙon Allah za ka yi, da kake roƙon Allah ya baka kuɗi, haka za ka roƙi Allah ya baka haƙuri, haka kuma za ka roƙi Allah akan sallah, akan tsaye da sallah.
Na'am.
Halwa ake shiga ka roƙi Allah ya saka riƙa yin sallan da yake so.
Na'am.
To ni da kai mun taɓa yi, Sheikh Saleh Ayyub.
Na'am maulana. Maulana.
Ka gani muna roƙon Allah abubuwa latest, duk abin da muke so za mu ce mu da Allah a taya mu da roƙon Allah. Ba ka taɓa jin ya zace ma da Allah ku taya ni da roƙon Allah in rinƙa yin wa Allah irin sallan da yake so?
Na'am maulana.
In ka duba sallan mu kawai ba da sallah muke yi, muna yin sallah ne amma ba tsaye da ita ba.
Ƙwarai kuwa, na'am maulana.
To wannan ba ƙaramin magana ba ne.
Ƙwarai kuwa maulana.
Ba ƙaramin magana ba ne, ba ƙaramin magana ba ne. To ina ganin wannan gaban, ina ga dama mukan ɗan ɗauki kowane gaba ne guda ɗaya. Gobe za mu shiga, ko in ce ranar Asabar insha Allah za mu shiga fasulun lissalatil mafrudati sab'atu ahwalin. Za mu shiga halayya guda bakwai da ake yin sallah.
Alhamdulillah.
Halayya bakwai. Ko a tsaye, in ba zai yiwu ba kaji ɗaya, ko a jingine, a tsayen a jingine, ko a zaune ba a jingina ba,
Ɗaya. Biyu. Na'am. Biyu. Uku.
ko a zaunen a jingine,
Hudu. Na'am.
ko a kwanta ta dama ta nan,
Na'am, biyar maulana.
ko ta hagu,
Na'am, shida maulana.
ko ta rigingine haka kana kallon sama.
Alhamdulillah, alhamdulillah, bakwai ya haɗu. Alhamdulillah.
To su ne ahwal guda bakwai, kuma Allah da Asabar za mu karanta su da kuma me zai ja haka. Dan idan za ka iya tsayuwa, in ka jingina sallah ta ɓaci.
Na'am maulana.
In za ka riƙa sallah kana dafa bango, kana jingina, ka dafa bango ka yi sallan, sai ka ƙi yin haka bayan kana da ikon haka, sai ka zo ka zauna, to sallah ta ɓaci, baka da sallah.
Na'am. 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 Na'am.
In za ka iya a zaune baka jingina da bango ba, kana da ikon da za ka yi a zaune baka jingina da bango ba, sai ka je ka jingina, sallah ta ɓaci.
Na'am. Na'am maulana.
In har za ka iya a zaune kana jingine da bango, ka je ka yi a kwance ta dama, sallah ta ɓaci.
Na'am.
In za ka iya yi ta kwance ta dama, sai ka ƙi, sai ka zo ka kwanta ta hagu, Sallah ta ɓaci.
Na'am.
In za ka iya yin sallah ta kwance ta hagu, sai ka zo ka yi a rigingine, sallah ta ɓaci.
Na'am.
To shine karatunmu na Asabar insha Allahu ta'ala. Lamarin sallah lamari ne babba, lamari ne babba. Alhamdulillah, inda mai.